Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Tawa Soyayyar kashi na 36. Dariya suka yi gaba ɗaya, kana ya koma serious ya janyo wata takarda ya shiga yi wa Shirin bayani cikin wani yare da ni bana fahimta, kamar dai ya san na yi musu laɓe, inda shi kuma yake ta faman gyaɗa kai alamun yana fahimta har ya gama. Ya ce insha Allah zuwa anjima komai zai kammala sa, dan ma dai da ka ƙi bari na fita da yanzun nan na hattama komai. Ya ce no, ka huta kai ma, kuma da yamma tsarin ce yamma ce tsarin tafiya daidai. Ya ce to shikenan oga. Sallamar Shirin ya fita zuwa gida bayan ya tsaya ya yi musu take away tunda ya sami yin girkin baccin dole. Iya su biyu ya siya wa dan shi a ƙoshe yake, sai dai ita Amal kala biyu ya siya mata don wani sa'in tana zaɓar abinci. Ko da ya buɗe ƙofar ya shiga gidan shiru, alamun dai ba su tashi ba. Amal ya fara dubawa ya ga bacci take sadida, sai kuma a fiye ita ma haka, sai ya aje wa kowacce nata ya canja kayansa zuwa na aiki ya sake ficewa yana jinjina irin baccin su da har 11 amma ba mai niyyar tashi. Sai wajen 12 ta tashi, shi ma yunwa ya tashe ta, bata sha mamaki ba sai da ta ga lokacin da ta ɗauka tana bacci. Wato dai da gaske tana jin bacci, amma kuma ta yaya ya gane da har ya sa ta yi shi haka? Fuskarta ta fita ta wanke ta koma ɗaki cike da jin haushin yadda duk yunwar da take ji sai ga fita ta yi girki, gaskiya Allah ya sani ta gaji. Bakin gadonta ta koma za ta zauna sai ta ji ƙafarta ta shuri leda. Ɗan kallon wajen ta yi inda idonta ya sauka a kan tambarin Albarka Restaurant. Fito da ido ta yi cikin mamakin waye ya kawo abinci ya ajiye a nan, sai kuma ta ba wa kanta amsa da waye kuwa in ba shi ba. Bata san ta yi murmushi ba sai da ta ji leɓenta ya ɗan tale. Ba niyyar ta yi murmushi ba ta yi niyyar yin murmushi ba, amma jin daɗi ya sa dole ta yi don yunwar da take damunta ba kaɗan ba ce. Ita kanta har mamakin yadda ta zama mai cin abinci take yi, ita da abincin bai dame ta ba a gida sai ta kwana 2 ko 3 ba ta wani sa abu mai nauyi a cikinta ba, amma yanzu wuni guda sai hankalinta ya tashi, lallai ta ga sauyin rayuwa. Budewa ta yi idanunta ya sauka a kan sakwarar da ke naɗe cikin leda. Ya yi kyau gwanin sha'awa, sai har miya ne ɗauke da nama yanka biyu. Cikin farin ciki ta yi bismillah ta shiga antayawa a cikinta tana yi tana limshe ido. Don ba ƙarya abincin ya yi daɗi, ta cinye komai ta kora da ruwan randa mai sanyi. Ta fita da takeaway ɗin zuwa dustbin. Nan ne ta ci karo da yaron da ke ɗiban musu ruwa wanda Saif ya ɗauka zai biya. Yaro ne da ba zai haura shekara 14 ba, kullum yake cika musu kayan ruwa su a biya shi. Bakin ƙofar ɗakin ta ta zauna tana gyara kayan miyan da za ta yi abincin dare da shi. Ba wani abu ba ne mai nauyi, spaghetti ce da miya, don har yau ba wani girki na daban ta iya ba, ana dai maleji ne kawai. Sai da ta jira ya gama ɗiban ruwan sannan ta ba shi kayan miyan ya kai mata markaɗe, yana dawo da shi ta masa godiya. Ta kunna gawayi kamar yadda suka samu ci gaba ta ɗora miya. Kana ta nufi falon Amal don ɗebo magi da mai don a can ya ajiye komai, sai dai ta je ta ɗau na buƙatar lokacin. Zaune dirshan ta same ta gaban take away ta guda biyu tana cin sakwara, gefe alkubus ne, ta ci biyu ta aje ɗaya. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kai, amma sai ta ji ranta ya biya da alkubus ɗin. Tun tana gida ita masoyiyarsa ce, dan duk da aka yi haka za ta wuni cin sa safe rana da dare duk kuwa da rashin cin abincinta. Jita an ce no, yau ba za a sa miya a Ajinomoto ba, sannan star ɗin ma huɗu kaɗai ya isa, Yau ba na son taste ɗin magi sosai. Safiya ta tana kallon Amal jin wani sabon iya shege. Yau ne aka fara sa farin magi a abincin? Ko kuwa yau ne kaɗai cikin nata bai so? To wace ma irin mita take so a yi? Wace irin miya take so a yi? Magi huɗu babu farin magi bayan kuma miyar tasu ba a sa mata gishiri. Amma kin san in kika yi haka ba za ta ci ba ko? To in dai ni zan ci ai shi kenan, Amal ta ba ta amsa. Sai da ta yi gaba ta fara ɗibar yadda ta saba sawa sannan ta ba ta amsa. Sai dai kuma ba don ke nake girkin ba, zan yi yadda za ta ci ne ga wanda nake yi domin sa. Tsaki Amal ta yi kafin cikin son tura haushi ta maidawa Afiya martani. Sai ka ce irin wani abincin a zo a gani bayan kawai maleji ne. Me ake yi da macen da bata iya girki ba? Ni ban ga abin takama ba bayan shi ma wanda ake girkin dan shi kawai yana ci ne maganin yunwa. Shi ya sa kwana biyu da ya ga ba zai iya ba yana da kuɗi yake morar abinsa. Yo ai girki rabin mace ne. Wani mashi mai zafi Afiya ta ji ya soki zuciyarta, wai ita kam a rayuwa me ta tare wannan matar ne da kullum ba ta da buri illa ta ganta cikin damuwa da tashin hankali. Yanzu fi sabilillah me ta faɗa da zafi da har za ta faɗa mata magana irin wannan? Bata kula ta ba ta juya ta fita gaba ɗaya ta zube kayan magin a ƙasan kicin ɗin. Ta kasa yin komai, kalaman Amal na maimaita kansu cikin ranta. Gaba ɗaya sai ta ji ba za ta iya yin girkin ba. To me amfanin yin nasa bayan ana ci ne kawai maganin yunwa kar a mutu? Sai akwai ta sauke kayan miyan da ya dahu har ruwan cikinsa ya ƙone. Ta kashe gawayin ta koma ɗakin ta abinta. Jin ɓacin rai na neman mamayar ta ya sa ta ɗauko ƙur'anin ta ta buɗe Suratul Nur ta shiga karantawa a hankali cikin daddaɗan sauti ta zuciyarta na cika da farin ciki da shauƙin duk wata kalma da take karantawa har aka kira azahar sannan ta sa alama ta aje. Alwala ta yi ta yi sallah sannan ta koma ta ci gaba ta ci gaba. Wasa-wasa sai da ta yi izifi kusan 11 sannan ta aje ta la'asar da lokacin ta yi ta koma ta kwanta. Ko banza ita ba ta tare da kowace lalurar da za ta sa ta jin yunwa lokacin hakan bai yi ba. So ta gyara kwanciyarta abinta ta shiga tunano rayuwarta ta baya cikin walwala, farin ciki da jin daɗi ita da ahalinta. A iya nata hangen za ta da hasashen za ta iya cewa ba ta taɓa ganin ahali mai cike da farin ciki, ƙaunar juna, daɗi da jin daɗi ba irin nata. Ta shiga cikin manyan mutane da dama, ta ga rayuwar mutane da yawa. Ba ta ga rayuwa mai cike da adalci ba kamar tasu ita da yayanta da babanta. Ƙaunar juna kuma ba ita da ɗan uwanta, shaƙuwa ma ta biyo bayan tasu balle kuma sadaukarwa irin wadda yayanta Ammar ya mata. A rayuwa ba ta jin za ta taɓa wani masoyi kamar shi kuma ba za ta samu ba har abada. A hankali hawayen kewarsa ya shiga zubowa a idonta, ta kasa ta sa hannu ta share. Rayuwarta ba tare da Ammar ba ya zai zama misalin gangar jiki ne babu rai. Ta ina gangar jiki za ta yi aiki ba tare da rai ba? Annanta matar da ta so ta ƙaunace ta ba tare da ta haife ta ba, amma abin da ta mata ko wacce ta haife ta iyakacin kenan. Ita ce ta yi ta ƙoƙarin ganin ta fahimtar da ita ya rayuwar mace take, me take buƙatar ta iya, me take buƙatar ta sani. Duk da ta so da yawa ba ta nasara saboda bayyananniyar soyayyar mahaifinta gare ta baya iya jure ganinta da wahala, amma ba ta fasa ba. Don duk damar da ta samu burinta kawai ta fahimci rayuwa. Sai ga shi yanzu da take kan fahimta da gane rayuwa ta ƙarfi da yaji amma ba ta tare da ita. Shin ina Annarta ta shiga? Me ya riƙe ta da ya hana ta dawowa gare su tsawon wannan lokaci?
A da ta ƙudire tambayar Papa inda take duk sanda ta samu damar ganinsa, sai dai batun Yaya Ammar ya sha kan komai a ranta ya mantar da ita har ta je gida ta yi magana da shi ta dawo bata kuma tunawa ba sai yanzu. Amma ta ƙudire duk sanda ya zo sanar da ita halin da ake ciki game da Ammar za ta yi masa tambayar. Nisan da ta yi cikin tunani yana ta jin kiran magariba sai da ta ji hannu jikinta kafin ta birkita ta zabura tare da ƙwalla ihu. Ke me haka ni ne fa ya faɗa. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai da numfashin firgici sanin ita kaɗai ce cikin ɗakin. Yanzu kuma ta ji ana taɓa ta, ai dole ta firgita. Lokacin magariba ya yi, gyaɗa masa kai tai kamar har lokacin jikinta na barin firgita. Shi ma ganin haka ya sa ya juya ya fita don ba ta damar nutsar da kanta. Hannu ta ɗaura a ƙirji ta lumshe ido tana sauke numfashi har ta da daidai kafin kuma ta tura baki cikin jin haushin firgita ta da. Wani irin tsari ne wannan za a ce ka shigo wa mutum ɗaki ba tare da sallama ba, balle neman izini? Gaskiya ta gaji da wannan bibiyar da yake mata, za ta dakatar da shi kuma. Ta kan sallayar ta a kan tana kan sallayar ta ya dawo daga masallaci ya shiga ɗakin bakinsa da sallama. Daga zaunen ta amsa masa don bata tashi daga gurin da ta yi magariba ba sai ta yi isha. Sai ta yi isha. Gefen gadonta ya zauna tare da zuba mata idanu, lamarin da ya sa ta ɗan ji ta fara gigicewa amma kawai ta daure. Sannu da zuwa ta ce. Kawai ya ce mata har zuwa lokacin da ya malla ya buɗe baki. Wane dalilin ya hana ki yin girkin rana bayan kin ce min kin ji sauƙi? Sai da ta gyara zama ta yadda za ta fuskance sosai ta ce eh na warke. Ya ce to dalili? Kawai ba buƙatar yi ne don duk a ƙoshe muke. Kallon da yake yi cike da mamaki, ban gane kun ƙoshi ba. Kun ci wani abu ne bayan take away ɗin da na ajiye muku? Ta ce ni dai shi kaɗai na ci amma a ƙoshe nake. Zuwa yanzu faransa ya fara ɓaci don ya tsani rainin hankali, sai dai cikin son fara mata uzuri ya danne kansa. Amma ita ai bata ce ta ƙoshi ba. Kin kuma san akwai lalura a tare da ita ga kuma nima. Sai da ta tsuke ɗan ƙaramin bakinta yadda ya yi wani ɗan tsul da shi sannan ta yi magana ba tare da ta kalle shi ba tana dab da yatsuna fuska. Ai ita ta ce ba buƙatar a dafa don ita a ƙoshe take. Ko dama kuma dama kuna ci ne maganin yunwa a ci kar a mutu, amma ba don wani abu ba. Yanzu kuma kana da kuɗi a tare da kai da za ka muku take away ko kar, don haka kar in dafa. Cikin mamaki ya shiga juya maganganun cikin ransa ya rasa me zai ce, amma ita Amal ɗin ai ba haka ta sanar da shi ba. Ce masa ta yi kawai ta ƙi yin girkin da ta yi mata magana kuma ta ce ta ga uban da ya isa ya sa ta ta yi. Kin tabbatar haka kuka yi? Ta ce ba haka aka yi. Ta sake tambayarsa ba haka ta ce aka yi ba? Kallonta ya har ila yau da mamakinta. Dama haka yarinyar nan take, wai ko kuwa yanzu ne take komawa haka? Jifa tambayar ta yake yi tana mayar masa da tambaya bayan haka na cikin abin da ya tsana. Ko da yake ai ba ta sani ba, ya yi mata uzuri yanzu. Bana tambayar mutum ya bani amsa da tambaya, ki kula. Kai ta gyaɗa masa shi kuma ya fita. Jim kaɗan sai ga shi da Amal da ke ta wani yamutsa fuska. Wai ɗauko ta yayi ya ƙure mai ƙarya ko me, kai gaskiya mutumin nan ma ya wani irin mutum ne. Ta yaya yake kashe ta da mamaki haka? Maimaita abin da kika ce ta faɗa miki da kika mata maganar abinci. Buɗe baki Amal ta yi za ta ba shi amsar tambayarsa sai kuma ta karkace tare da faɗin wash. Tana tauna leɓe. Ɗan kallon ta yayi sai kuma ya janye mai da kan ƙofa. Ta ce wayyo Allah bayana. Da sauri yanzu kam ya kalle ta ganin yadda take tauna baki da cije leɓe. Ya sa ya riƙo ta yana tambayar ta lafiya, ita kuwa sai aikin murgina kai take yi irin tana jin jikin nan.
Bai ɓata lokaci ba ya saɓe ta gaba ɗaya ita fa cikin yayi waje. Daga ita da cikin yayi waje da ita aka bar Afiya da binsu da kallo baki a sake, musamman da Amal ta sake mata murmushi tare da gwalo a fakaice. Bata sanya aka yi ta fashe da kuka ba, sai dai yadda abin ya mata zafi ba za ta iya hana kanta kukan ba. Haushin Saif ya ƙara taran mata a rai, ta shiga masa kallon wani mutum mara adalci mai son zuciya da tsananin son kanshi. A lokacin ta kuma tabbatar wa kanta dole ta cire shi ma a ranta, in ba haka ba sai ya sa zuciyarta ta buga a banza a wofi ba shi da asara. Bayan haka ita ta gaji da wannan zaman na rashin mafita, lallai ba zai yiwu ba, dole ta san matsaya a cikin gidan nan, in matar aure matar aure, in kuma akasin haka ta san inda ta kama. Kai ita yanzu ma ba ta buƙatar auren, kawai ya sake ta ta koma gidansu, haka nan ta gaji. Gwara ta je ta taya fafanta gwagwarmaya ganin an sako Yaya Ammar ɗinta. Kan gado ya aje ta ya duƙa kusa da ita, hannunsa riƙe da nata, yana tambayar ta me ke damunta. Sai ta ɓata fuska sannan ta amsa masa. Ina ganin juyi ne, ka san akwai watannin da in ciki ya kai da ɗan ke juyawa, ina tunanin shi ne. Tsira mata ido ya ce, kin tabbata ba sai mun je asibiti ba? Ta ce insha Allah in na ji abin ya dawo sai mu tafi ɗin. Ok ya ce mata ya tashi ya koma gefe tare da ɗauko wayarsa ya shiga danne-danne. Tsawon lokaci suna zaune haka ba mai cewa komai sai ita da ke faman kallon shi cike da takaicin ganin yanzu ma dai abin da ya san yake yi wato abin da ta san yake yi wato chatting wanda ta fi ba wa kanta shine yake yi da waya, amma duk da haka ta ji daɗin zaman nasa don ko banza za ta baƙanta wa Afiya da wannan zaman. Ta yi nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.